Kamar ni ina da Pi da ya kai adadin 10,000. Idan Pi ta fashe, gaskiya zai ba wa mutane mamaki matuƙa fa. A naira ina ganin kowane Pi ƙwaya ɗaya, aƙalla ba ƙasar ba, a farko zai iya kaiwa kamar irin naira miliyan 1. Sunana Abubakar Ibrahim Abubakar, wanda mutane suka fi kirana da Baba Oji. Kuma ina zaune a unguwar Sheka a nan Babban Layi. Cikin minti 1 in ka ce min in faɗa maka menene Pi, sai dai in yi iyaka ƙoƙarina, domin ita gaskiya ba a iya faɗar ta cikin ƙanƙanin lokaci idan ana son mutane su gane ta. Amma zan iya ce maka Pi is a project. In aka ce project, ana nufin ma'ana duk wanda ya karatu aka ce masa project, to ya gane cewar project ba da kansa yake ƙirƙira ba, malami ne yake ɗaukan project yake bashi. To shi Pi project ne da aka ɗauka aka bawa wa'annan mutum ukun da suke kulawa da Pi. So don haka kasantuwar cewar tunda project ne, zai iya zama a karɓa kuma zai iya zama a rejecting. Pi ya wuce duk inda mutane suke tunani. Abin da ya sa mutane suke ganin cewar Pi ba za su iya lissafa adadinsa ba, saboda Pi duk duniya ce take yin sa. Kaga kuma tunda duk duniya ce take yin sa, ba za ka iya ƙayyade yaya karɓarsa take ba, domin ƙauye da birni ana yin Pi. Ko mutum ba ma baya yin Pi ya ma san menene Pi. Wannan shine magana a gaskiya. Eh, maganar ƙiyasi, akwai wani abu da ake kira centralized and decentralized. In aka ce centralized, shine abin da ake ba da umarni daga dukkanin sama ya isa dukkanin gaɓoɓin da ake da buƙata. So shi gaskiya zai kasance decentralized ne, saboda abu ne na kasuwanci. Sakamakon in ka duba shi ne kamar in ka ɗauki naira, za ka ga a iya Najeriya darajar ta daban ne. In ka je America, darajar dala daban ne. In ka koma a misalin ƙasashe daban-daban, za ka ga kowa darajarsa daban ne. To shi kuɗi ne. To tunda zai zama kuɗi wanda za a yi kasuwanci da shi da sauran al'amura, to zai zamanto cewar magana ta gaskiya farashinsa ba zai zama standard a guri kaza ya zama kaza ba ne ba, kamar yanda misali Bitcoin ya kasance, misali kuɗinsa duk duniya ya zama a kan layi ƙwaya ɗaya ne. Misali in ka ga kuɗinsa naira 10 a can, a can ma naira 10 ne. Eh, Pi gaskiya zai iya ba da mamaki fiye da inda mutum baya zato, ba kuma yanda wasu suke ɗauka ba. Misali zai zamanto wani abu gagarumi, domin shi duk wani abu da kamar na gaya maka a farko na ce maka project, to ka gane da cewar karɓuwar wannan project ɗin, kamar yanda project na dala, na kuɗin dalar Amurka a duniya ya karɓu, in ka duba za ka ga yanda kullum daraja yake ƙarawa, wani kuma kuɗin karyewa yake yi. To is depend da yanda ya karɓu a hannun mutane kuma suka yarda da shi, to wannan shine darajarsa. Kamar ni ina da Pi da ya kai adadin 10,000.
Idan ta fashe, kana ganin zai iya kaiwa nawa?
Idan Pi ta fashe, gaskiya zai ba wa mutane mamaki matuƙa fa.
A naira kana ganin?
A naira ina ganin kowane Pi ƙwaya ɗaya, aƙalla ba ƙasar ba, a farko zai iya kaiwa kamar irin naira miliyan 1 kowane ƙwaya ɗaya. To kaga miliyan 1 in ka lissafa ta misali sau adadin 10,000 a wannan critical condition ɗin da ake ciki, kaga wani gagarumin lamari ne, insha Allah. Pi ana sa ran zai fashe daga lokacin da masu lissafin saninsa suka yi lissafi, kamar yadda suka sa lockdown, locking, lock off ɗinsa, I mean, za ka ga lock off ɗinsa suna sa 3 years ne. Za ko ka sa 3 years 100%, ma'ana abin da suke nufi da lock off 3 years 100%, ko kuma su ce maka ka sa misali a 25% ya zamanto kuma 1 year lock off. Abin da suke nufi shine idan ka misali Pi an baka KYC, bayan ka gama KYC to zaka tura shi zuwa wani guri da ake kiransa mainnet balance. In ya je zuwa mainnet balance bayan kwana 14, to zai koma can available balance ɗinka nan ma bayan ya zauna a pending period zuwa kwana 14. To idan ya je wannan wurin, ba za ka iya amfani da shi ka tura wa wani ko wani ya tura wa wani ba, face sai idan ya zamanto cewar wannan lock up ɗin da ka yi baka rufe duba. Idan ka rufe 100%, 3 years, to ba za naka ba za ka iya amfani da shi ba sai bayan shekara 3. Idan kuma ka rufe 50% wani ya, ma'ana za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da 50% yanzu ka iya tura wani, kamar yadda za ka ji an ce wasu suna siyarwa ko suna zuwa gidan cin abinci suna ci. So wannan ne abin da yasa, saboda suna su ba su rufe shi duba. To don haka tunda wanda suka samar da shi wannan Pi ɗin sun samar da shi cewar akwai wannan adadin rufewar shekara 3, to muna kyautata zaton cewar magana ta gaskiya kada mutane su zamanto cewar kamar yadda muke 'yan Najeriya ko 'yan Afirka muna da saurin son mu samu abu da gaggawa. Magana ta gaskiya abin nan zai iya kaiwa shekara 3 nan gaba. Eh, idan na ji mutane suna yin izgilanci akan Pi, ba na zargin su, saboda shi kalmar jahilci da ake kiranta jahilci shine abin da baka sani ba. To kaga mutum bai sani ba yana ganin cewa ta yaya kawai mutane za su daddanna waya a ba su kuɗi, shi wannan shine tunaninsa, saboda bai san yadda abin yake faruwa ba. Abin yana bani mamaki kuma ina dariya, amma ni na san akwai wani game a ciki. Wannan dariyar akwai game, domin dariyar guda biyu ce. Akwai waɗanda suke dariya suna yi suna dariya, akwai kuma waɗanda su jahilai ne, magana ta gaskiya akan abin ba su sani ba, don haka dan sun yi dariya ba su yi laifi ba. Amma wanda ya sani yana discouraging ɗin ɗan uwansa ne da zummar ya siyar masa shi ya ajiye, tunda ya san ba kuɗi ya sa a lokaci guda ya same shi ba. Shi ya siye shi ya tara, kamar yadda aka yi wa Bitcoin, aka karɓe shi daga hannun mutane. Yanzu kamun ka ga wanda yake da Bitcoin, saboda yanzu ƙwaya ɗaya darajarsa a yanzu ina ganin ta kai wajen naira miliyan 14 zuwa 13, 13 zuwa 14. So kaga tunda ya kai wannan darajar, in ka kalli magana ƙwaya ɗaya, wanda akwai wanda ya taɓa zuwa ya ci pizza da ƙwaya 10,000, aka ba shi pizza guda biyu, ya taho ma yana dariya ya cuce su, kamar yadda a yanzu wani in ya je ba da Pi yake dariyan cewar irin ya cuci mutanen gurin saboda ya ba su banza su ya abin nan. So magana ta gaskiya abin ba irin wannan lissafin ba ne, saboda akwai wani lissafi da nake so in tuna wa 'yan uwa, kamar lissafi akan kuɗi. Shi kuɗi da mutane suke jinsa ba wani abu ba ne kuɗi. Kawai kuɗi ya zamanto acceptable and recognized, ma'ana ya zamanto an aminta kuma an san shi. Gaskiya Pi in ta fashe, waɗanda za su fi cin gajiyar ta mutum biyu ne. Mutum na farko shine mutumin da ya yi ya yadda ya yi wani abu, idan ya zama daidai falillahi alhamdi, shine kamar wanda ya san shi a matsayin project. Tunda aka ce project za a iya karɓa kuma za a iya zamantowa project ɗin bai kai ga gaci ba. To kaga idan ka ɗauke shi a matsayin project, idan bai kai gaci ba, magana ta gaskiya ba ka shiga damuwa ba. Idan kuma ya kai gaci, ka yi shi ka haƙura wannan zuwa wannan lokacin, kai ne zaka ci moriya. Wanda kuma za su fi cin moriyarsa su ne waɗanda suke salallaɓawa, suke amfani, ku yi haƙuri, suke ɗan yi wa mutane wayo, dan wayo suke musu, magana ta gaskiya, sai su nuna musu abun ba wani abun banza, abun banza ne, sai su karɓe a hannunsu su tara shi a wajensu. In suka tara shi da yawa, to sai kuma ka zama nan gaba sai dai ka je kai musu aiki. Daman kuma babban buƙatar su kenan, kai musu aiki su ɗan san maka wani abu, kuma su dinga nuna maka kai ne baka da wayo, bayan kai ne mai wayan da ka samar. Su kuma cutar ka suka, idan fa wannan suka yi maka suka karɓe shi. Amma inda za su yi gaskiya sai su gaya maka menene abin, ko ba haka ba ne ba, mu muna da shi mun ajiye, kai ma ka ajiye naka, saboda ba mu san me zai faru nan gaba ba, ko kuma in ya faru kaga za mu ji daɗi tare. Magana ta gaskiya wannan abin mutane su yi shi. Ni a shawarar da zan ba wa mutane, mutane su yi shi. In kuma suka yi shi, su cire zuciyarsu su mantar, domin shi bature ba irin baƙin mutum ba ne. Shi duk lokacin da zai yi abu yana yin long term project ne, ba wai yana yi maka short time ba ne, ka gane ne? Domin shi mutum ne wanda in yana da uzuri zai gaya wa ɗansa, ɗansa ya gada a wajen wancan, har sai sun cimma wannan nasarar. Wanda mu kuma a nan gaskiya kusan kullum tunaninmu akan kanmu yake, in ya wuce kanmu kuma duk abin da zai wannan. Amma magana ta gaskiya mutane su buɗe, ba kuɗi zaka sa ba, kana yin chatting ko kuma ka je ka kalli TikTok ɗin nan da zaka ga ana kallon iskance iskance ko wani abu. Gabaki ɗaya datar da ake ja ba ta wuce 2 1, wani lokacin 5 KB ne ma, ba zai zama MB ba ma, ka gane? Zaka ga abin ba wani mai yawa ba ne ba gaskiya. Don haka ka ɗauki abin as a game, kamar yadda kake game, just kai pleasure, ka ɗan tattaɓa ka ɗan basar kawai. In ma kana tunanin wani zai tsokane ka, to kaka gaya wa kowa, just ka yi shi ka samu ka ɓoye shi a irin, akwai waya tana da wani wuri da ake ce masa freezer. In ka taɓa, in ka sa shi a freezer, ko mutum ya shiga ba zai gan shi a cikin app ɗinka ba. Kaga shikenan, kana ɗan tattaɓawa yana ganin ka ba ka yi, ranar da ta fashe kawai sai ya ga shi ma ai ba shi kaɗai ya jike ba, har da kai. Magana ta gaskiya, ni a fahimta ta, wannan mutumin da yake karɓar Pi yake ba wa mutane abinci, Ya san menene abin, ba da jahilci yake yin abin ba. Ma'ana ya san project ɗin, kuma mutum ne mai hangen nesa. Kuma na sani cewar ko da project ɗin bai zama gaske ba, tunda har abinci yake bayarwa, ina mai tabbatar maka Allah ba zai karya shi ba. Allah zai rufa masa asiri ta hanyar ya ci da bayan Allah abinci. Ballantana ina so in gaya mutane wani abu, wanda ya san Pi shi nake so na gaya wannan maganar. Idan ka zo za ka yi verifying ɗin number ka, ai za ka ga USA. Idan ka ga USA a wannan gurin, to ka taɓa gurin USA ɗin, za ka ga wasu ƙasashe, ba zan gaya maka su ba, ƙasashen ina ga tsakanin huɗu ko bakwai, wasu manyan ƙasashe ne a cikin ƙasashen duniya waɗanda suke ƙwararru wajen fikira da sauransu. A ciki akwai ƙasar da ka fara gani, ita ce USA. To za ka ga akwai Israel a ciki. So me isa ba a sa sauran ƙasashe, idan ka tashi zaka tura message ɗin ka tura zuwa sauran ƙasashe ba, sai aka ce iya wa'annan ƙasashen, wa'annan ƙasashen da suke da spy a duniya, wa'anda suke ƙwararru wajen bincike, kada ka ɓata musu suna ko martabar ƙasa? Sai yau a ce maka an fitar da project a ƙasar America, wadda take ita ce super power, wadda take kuma a wata university wadda take popular da ake kiranta Stanford University. Sannan kuma bature bai yadda idan zai maka yahoo ko zalunci ya buɗe maka fuskarsa ba. Wa'annan mutanen suka siyar maka da fuskokinsu, gobe in ka gansu zaka ce su suka cuce mu a kowace irin duniya. Sannan wa'annan ƙasashen sai su zuba ido ana yin amfani da sunansa akan abin da ba da saninsu ba, ba da yardarsu ba. Wannan abin ya kamata mutum ya tsaya ya lissafi a cikin wannan tsarin. Magana ta gaskiya, in mutum zai yi, ya yi kawai, just is a project. Kamar yadda nake gaya mutane, project zai iya reaching ko kuma ya zamanto bai reaching ba.